Alaikum salam.
Barkan ku dai.
Lallai kuwa. Ni kafin ma nan, saboda wannan shine live ɗinmu na farko wanda muke magana da audience ɗinmu, ya
Eh.
Ana ɗaga murya.
kamata mu gabatar da kanmu su san ma mu su waye ne tukunna da muka shiga wannan live ɗin a fejin Arewa 24. Kamar yadda kuka sani, wannan Arewa 24 ce tasha ce ta farko wacce take tattauna akan abubuwan da suka shafi bayanan Hausa, duk wani abu da ya shafi labarin Hausa, al'adunmu na Hausa da gargajiyanci dai duk a nan ake tattauna shi. Arewa 24 ita dai wata tasha ce wacce take a Najeriya, sannan har internationally ma wajen Najeriya. Nan kuma sashin sada zumunta ne na tashar Arewa 24. Mu da kuke gani a nan, mu ne muke handling wannan sashin. Duk wani abun da kuka gani a online ake posting, wanda ake ɗan yin dai abubuwa, activities da kuke gani na yau da kullum, mu ne a bayan wannan
Wannan sashi. Kin san
Wannan haka yake,
page.
dama wannan tambaya ce da sun daɗe na san suna da shi.
eh.
Za su ce kullum suna ganin abubuwa akan social media na Arewa.
Su
Su waye ma
To su
waye suke posting
suke?
waye ko da kanta take yi ne ba da
ma?
Yawwa,
Eh, take yi ba.
kanta take yi ba.
ba da kanta take yi ba.
Mu muke posting
Mu muke posting.
Sosai.
a social media na Arewa 24, sata wato kafar sada zumunta kenan.
Mm.
Sannan mu muke handling SVOD wato Arewa 24 on demand
On
On demand,
kenan.
demand.
Eh, sannan sai website mu muke handling ɗin shi a duk a nan gurin.
eh, sosai. So kun gani cewan mutane dai da suke handling dai kuna dai ganin abubuwa suna ta ɗan zagawa a yanar gizo, yau ga su nan a fili suna tattaunawa da ku.
Mm. Kina gani Mm, sosai ma kuwa, sosai
Yau dai ga mu nan dai.
Yau ga mu nan, ga mu nan.
ma kuwa.
Kuna ganin mu a live.
To tun kafin ma a shiga wani kaza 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 irin dai
Mm.
Eh.
maganganu ya ɗan yi zurfi, ya
Mm.
Tabbas.
kamata su san mu su waye.
Su wane ne tabbas.
Eh, mm.
Mm, su san da wa suke magana.
To.
Mm.
Ga Hajiya Na'ima, yau ita ce host ɗinmu.
Mm.
Barkan ku dai, sunana Na'ima Nasir Garba, ni ma'aikaciyar Arewa 24 ce, sannan kuma ina nan a social media department.
Ni kuma sunana Muslim Abdullahi Dambam, ni ma ma'aikacin Arewa 24 ne kuma a social media department.
Barkan ku dai, suna na Rukaya Muhammad, ban sani ba wasu sun sani wasu ba su sani ba, ni ma ma'aikaciya ce a sashen sada zumunta na tashar Arewa 24. To a yau dai ga mu nan, ga mu ga Hajiya Na'ima, sai abin da ta ce za mu yi.
Eh,
Barkan ku dai, na sake daman ɗazu na muku sallama kuma na gaishe ku, yanzu dai bara dai in ƙara muku barkan mu da warhaka. To a yau dai kun san me za mu tattauna a kai? Akwai wasu abubuwa da suke ta faruwa a yanzu akan influencers ɗin mu haka, irin auren da suke yi dai haka abubuwa, sannan kuma za mu yi magana again akan abin da yake faruwa a yanzu haka a cikin nan Arewa 24. Sannan za mu muku albishir fa, Daɗin Kowa an yanka ta tashi zango na takwas yana nan tafe.
To Hajiya Na'ima, ban tara hanzarin ki ba, ba na so a gaya musu duk abubuwan da za mu tattauna, muna
Eh.
eh,
Eh.
so a ɗan ba da suspense.
yawwa.
Oh.
Ana tafe ana ɗan tsakura musu, amma duk wanda ya
Eh, eh,
Tabbas.
tsaya zuwa ƙarshen live ɗin nan dai mun tabbatar zai yi farin ciki da
eh, zai, eh,
Eh.
kasancewar shi tare da mu, saboda irin albishirrukan da muka zo muku da shi da irin
eh, yawwa.
Wallahi.
topics ɗin da za mu tattauna suna da muhimmanci, kuma
Eh,
Manci.
na san za ku ji daɗin shi, don haka kasance da mu daga nan har zuwa ƙarshen wannan live ɗin.
sosai. Eh, kamar yadda Ruki ta gaya muku muna da topics masu daɗi da yawa a cikin wannan live ɗin. Amma ba mu gaya muku su lokaci ɗaya ba.
Mm.
Kuka kasance da mu a hankali a hankali za mu na gaya muku su har zuwa ƙarshen wannan live ɗin.
Wannan haka yake.
Sosai.
Tabbas.
Kuma wannan live session ne da za mu na yin shi akai akai. Na haka duk wanda ya zo sabo yanzu bai san ya danna mana follow da like domin wannan abu ne wanda za mu ci gaba da yi
Mm. Continuously.
Ko da yaushe.
continuously. Ba yau muka fara, yau muka fara ba yau kuma mu tsaya ba.
Yau muka fara amma ba yau za a tsaya ba, exactly.
Tabbas
Insha Allah.
Abu ne wanda
wannan haka yake.
Eh,
muke fatan ya ta'allaka
Kullum, kullum,
sosai,
kuma irin za mu
kullum.
sosai, sosai.
ringa updating ɗinsu
Tabbas.
Eh,
in real time, ba ma iya wannan posting ɗin da muka saba kawo musu yau da kullum ba, wannan abu ne wanda suka saba gani, sun saba ma jin shi, ba wani sabon abu ba ne.
In real time. Mm, mm, mm. Sosai, sosai. Eh, sun saba da post ɗin. Sosai, sosai.
Amma aka ce wannan kuma live ne, to duk wani abun da yake wakana a yanzu, yanzu yanzu, ba wai gobe ko jibi ko anjima ba, yanzu yanzu mu za mu dinga ɗauko muku wannan sirrikan kaɗan kaɗan kai tsaye muna shigo muku da shi.
Eh, eh. A yanzu. Yana faruwa ne live yanzu haka yake faruwa. Eh, ba yanzu yanzu. Mm, mm. Kai tsaye muna kawo muku. Eh, insha Allah.
To yanzu ina so zan ɗan yi musu wata tambaya.
Murya.
Yanzu ina so zan ɗan yi musu wata tambaya. Wai ni kan in tambaye ku don Allah, me yasa a yanzu za ku ga influencers ɗin in sun tashi aure suke irin aure, sai ka ga influencer ne mutum amma ya je ya auro yarinya wacce bata dace da shi ba, ko zan ce ba dai bata dace da shi ba, sai su auro irin yara very decent. Su dai ga su nan, su ba a ce ba decent ba ne ba dai, amma sai su riƙa auro
Mm.
Mm, mm.
yara irin very decent wanda a ce dai kawai ba class ɗinsu ba ne ba dai, kawai takamaimai dai ba sa auren slay queens, irin slay queens haka.
Mm.
Eh to kin san ita yanzu yanayi ne na rayuwa da muke ciki. Abu ya ɗan canja ba kamar da ba.
Mm.
Eh.
So wani shi yana ganin Kamar irin wannan yarinyar ba irin ta yake so ya samu ba saboda wasu 'yan dalilansa da wasu suke da shi.
Eh. Eh.
Eh, wani wannan shine kawai zai ji irin shi ya fi so ya samu wacce bai san abubuwan da take yi, kamar ana ganin ta a TV, wasu suna gani ko a social media or something like that.
Mm.
So irin wannan masu ɗabi'un kenan.
Mm.
Amma normally wannan ba wani abu ba ne idan yarinya tana da ɗabi'a tana ɗan fitowa a social media, in dai ba komai a ciki, ba wani abu ba ne idan ka aure ta, saboda ai shi mai irin hali ma ya fi so ya samu mata mai irin halinsa in dai halin yana da kyau.
Mm. Eh. Tabbas.
To gaskiya ni wannan shine abin da zan ce.
Shine abin da kake gani?
Eh, Ruki ba.
To.
Gaskiya ne, ni dai ina so gaskiya a ƙara fashin baki akan wannan magana. Kamar yadda ta ce, me yasa ba sa auren class ɗinsu, ba wai class ɗinsu ba ne ba sa aura.
Eh. Eh.
Mm.
Za ka ga ma influencer sun zo sun daɗe suna soyayya da wata
Mm.
Tabbas wallahi haka ne.
influencer 'yar uwarsa.
Mm.
Abu ya yi trending soyayya su, kowa yana alfahari da wannan soyayyar, kamar dai yanzu Ahmad Example da Safira, ana
Gashi dai kam.
Eh,
Tabbas.
ta irin trending, sai kuma da ƙarshe sai a ga cewa soyayyar nan ta ƙare, sai a
eh, eh. Sai a rasa me yasa.
Eh, eh, to me dalilin ma da ya raba su?
rasa me yasa.
Mm.
Wane ya je ya auri wata.
Wacce?
Tabbas.
Mm.
Wata ita ba influencer ba ce, maybe
Mm.
Mm.
ma ba a san wani fuskar ta sosai ba.
Eh, ba su aka sani tare ba, ga wacce.
Tabbas.
Ba su aka sani tare ba.
Eh, kawai sai wata sama
Mm.
Bayan kuma sun yi ƙaurin suna, irin
taka.
Mm.
soyayyarsu ta kai wata irin mataki.
Mm.
Wannan haka yake.
Za ki ga wannan soyayyar tasu ba iya su kaɗai ba, mutanen gari ma
Mutanen ma
Kowa son ma soyayyar
suna taya su soyayyar.
suna taya su soyayyar.
tasu yake. Tabbas.
Sosai.
Yanzu kamar irin wa'innan soyayyar tasu zaka gani duk
Mm.
Mm.
matasa wanda suke TikTok su Instagram zaka ga
Mm.
Eh.
suna following wannan soyayyar, har ma suna koyi da su, suna son
Mm.
Sosai sosai.
Sosai, sosai.
su ce su ma da a ce su suke living irin wannan soyayyar, amma daga ƙarshe sai
Eh.
Tabbas.
kaga kuma ya je ya aure
Abu bai yi kyau ba.
Abu zo
wata.
Mm.
abu ya ɓaci.
Kai ne, sorry to say, namiji matashi,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
yanzu in kai ne zaka auri influencer?
Eh. A wannan tambaya ce mai
Eh,
Yawwa, ai
mai wahala.
eh.
yawwa.
Kaga dai kamar Annex Star dai shi ma gashi na ya aure.
Au.
Kaga dai shi ma influencer ne amma ya je ya
Eh. Mm. Mm.
Influencer ne amma bai auri influencer ba.
auro, bai auri influencer ya auro wacce take wannan.
To, gaskiya wannan kamar yadda na faɗa, wannan tambaya ce mai wahala ko mai sauƙi at the same time.
Eh.
Because kamar yadda kuka faɗa ɗin, muna ganin abubuwan da suke faruwa.
Mm.
Kuma ni as an influencer, gaskiya I can marry a woman that is an influencer. But it depends on what kind of influencer.
Mm. She is.
Yawwa, what kind of an influencer she is.
Mm.
To there's level ɗin da zan iya hana ta influencer ɗin, saboda ka san in ta zama matata kuma ta zo wasu samari suna turo DMs ɗin nan, ba zan yarda da shi ba.
Eh.
To ma tsaya, ba ma wannan ba fa, kar amma
A'a.
To, eh, kan ma a je ga auren.
zai aje zuwa ga wannan kaza kaza din.
Mm.
Mm.
Yanzu amma me yasa zaka yi soyayya da wata har irin ka bari duniya ta sani, kuma ka san ba wai da
Mm. Eh,
Yawwa.
niyyar aure kake wannan soyayya ba?
Ai shi ne.
gaskiya.
Ni a gani na sai in ga abin ya dan yi looking somehow.
Eh.
In dai zan yi soyayya da ke har in bari mutane su shaida cewa eh muna soyayya na, ya kamata ai ya zamto niyya ta shine in aure ki.
Duniya ta san ke budurwata ce. Eh.
Gaskiya ne.
Tunda har na bari wasu
Tabbas haka ne.
Mm.
suka san ma muna soyayya.
Mm.
Tabbas haka ne.
Saboda sunan nan naki da sunansa ya riga ya
To
Ya riga ya gama.
zagaye gari, ya riga ya shiga ko ina lungu da saƙo.
Eh mana.
Ko da zuwa kai kaje kai auren, kana neman privacy, kana neman rayuwarka ka zama private, ka zama you are on your own.
Tabbas. Mm. Tabbas.
It's almost ba zai yi ba.
Mm. Haka ne. Amma na tuna akwai influencers ɗin da suka yi aure wannan da Sals Fati da Jebash.
Okay.
kai, alhamdulillah.
Sals Fati da Jebash.
Alhamdulillah, ƙwarai
Eh,
Kin ga yadda suka yi
da gaske,
eh,
aure, kowa sha'awar su yake, abin sha'awa.
ƙwarai da gaske, kowa sha'awarsa yake.
eh,
Duk dai ga su nan, ita Sals Fati mawaƙiya ce. Ko ba haka ba?
eh.
Yes,
Mm, mm,
Ga Jebash shi ma kowa ya san shi dai drift
sosai kuwa, drift
mm.
wannan ne, king ne.
yake yi sosai.
Eh.
Kuma they are living happily ever after.
Sosai, sosai.
Happily ever after, yanzu har da ɗansu ma.
Sosai, sosai. Har da ɗansu kuma rayuwarsu.
Sosai.
Kuma kin san kullum idan na shiga TikTok
Mm, mm, mm,
Mm.
abin da nake tunowa bidiyon da Sals ta yi, ta ce insha Allah next year ita take so su yi aure.
Eh.
Take proposing masa, ta ce ita next year take so su yi aure.
Eh.
mm, mm, mm.
Ana ta comment, mutane suna ta cewa to ai sai ai auren kaza kaza, irin dai kowa da irin albarkacin bakin su
Mm. Tabbas.
Sosai, sosai.
yake tofa.
Ai mutane ba a
Tabbas.
Kuma wai abun mamaki sai the same yadda ta faɗa next year din sai gashi
raba su da wannan. Mm, mm,
Sai ko gashi an yi aure.
aka ga pre-wedding pictures sun fito.
mm. To ai dama kamar yadda kuka faɗa haka ne abu. Za ka ga wasu ba sa so su yi saboda wani ɗan dalilansu, amma shi ba abun is not so bad.
Tabbas haka ne.
It's not,
It's not.
Haka ne.
it's not so
Muna da sabon bako fa.
Mm.
bad. Wannan shine bismillah.
Ok, sunana Ammar S. Laure, mai sabon shirin Malam Bahaushe na Tanko Mai Ban Haushi.
Yawwa, sabon influencer a gari.
So an ta fara dai kafin mu je ga sabon influencer, tun da nan muna shafin Arewa 24 ne.
Mm. Wani.
Mm.
Ya kamata a ce menene irin matsayin shi da rawar da yake takawa a Arewa 24. Yawwa,
Mm.
Yanzu sai an fara promoting Arewa 24
ya kamata ya introducing kansa. Exactly.
Eh, tabbas.
kenan.
Mm.
To wacce zan kalla, nan ko can?
Ko duk wacce ka kalla.
Kalli ta tsakiya.
To sunana Ammar S. Laure kamar yadda na faɗa da farko.
Daga murya.
Ina tare da sashen drama na Arewa 24 a ɓangaren kuma Daɗin Kowa again, wanda nake taka role ɗin ko kuma office ɗin production manager da ake kira manajan shiri da Hausa. Wanda Arewa 24 muke ana Hausa.
Barkanka, barkanka da zuwa.
Ina godiya.
Barkanka dai Hajji Ammar.
Godiya nake Melanin.
Yau wato maganar muna tattaunawa ne kafin ka zo, muna tattaunawa ne akan influencers ɗinmu da suke aure yanzu.
Mm. Mm.
Sai ka ga influencer ya je ya auri wata wacce ba wannan ɗin shi ba, ya bar kuma suna soyayya da wata fa influencer an san su a gari.
Mm.
Har muka yi misali da Ahmad XM da Safira. Ka gane?
Mm.
To maganar da muke yanzu kenan, me yasa ba sa auren ƴan uwansu influencers?
Mm. To, shi dai irin wannan al'amarin in ka kalle shi, in ka nutsa a ciki, za ka shiga personal life ɗin mutum ne wanda ni a ta mahangar bai kamata mu tattauna ba akan specific irin waɗannan mutanen.
Volume sun ce ba sa ji. Mm. Mm.
Eh.
Sai dai mu ɗauki broad subject ɗin gabaki ɗaya.
Kina ji?
Mm.
Me yasa influencers ba sa auren influencers?
Tabbas. Mm.
To, kuma kamata ya a ce idan ra'ayinku ya zo iri ɗaya,
Ko kin sa
Eh.
kuna da fahimta iri ɗaya akan abu,
volume ba kya ji?
Eh.
ya kamata a ce an kai har point ɗin da za a yi aure.
Da za a yi aure tabbas, tunda kowa.
To, amma to have balance shine ta yiwu influencers ɗin suna ganin cewa bai dace su babu complement tsakanin influencer namiji da influencer mace.
Mm. Eh.
To yanzu ka tsaya ka ji. Idan yanzu kai kana influencer ka ce ba za ka auri influencer ba, to ita influencer nan wa zai aure ta?
Ai shi ne.
Kamar yadda baka auri influencer ba, ita ma sai wani wanda ba influencer ba ya aure ta.
To tam.
To yanzu ka tsaya ka ji magana. Shi namiji yana da daman ya je ya samu wata ba influencer ba ya aure shi.
Tabbas.
Saboda ai namiji ya fi mace irin advantage, ya fi mace yadda zai
Damammaki, eh.
Sosai.
damammaki sosai sosai.
Especially idan muka ɗauki society ɗinmu yanda ba a
Yauwa, na
Yawwa,
irin
Hausawa.
na Hausawa.
aha, na Malam Bahaushe ba.
Exactly. Na Malam Bahaushe.
Eh, yawwa.
Kai ne
Idan aka ga mace ta sauka daga kan abin da aka saba
aka
Aka saba
gani na
saba
gani na
al'ada,
gani sai ta
al'ada.
sai ta
zo ta zama ta daban.
Tabbas ya zama
zama wata ta daban.
To yanzu Ammar, babbar tambaya a nan shine idan kai ne influencer, sannan kana da budurwa influencer, shin za ka aure ta ko kuma kai ma irin na wancan za
Mm. Eh. Mm. Mm.
Za ka yi.
ka yi? Kuma idan kowanne ma za ka yi, me yasa? Me dalilin yin haka?
Mm.
Dalili kawai ƙauna ce. In dai da akwai ƙauna tsakanina da ita, me zai hana a guje ma tuntuni ma an gama.
An gama magana fa nan.
Eh.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma shi da muka tambaye shi bai ba mu amsa a wajen ba tuntuni ba.
Eh, bai ba da a
A gaskiya ne, ai shi
A jama'a ai ni
To,
eh.
eh.
shi da muka yi magana gaskiya kawai dariya yayi.
Tabbas. Shi kun ga da shaidar Malam Bahaushen ne.
Eh.
A ba haka ba ne
ai,
Ah, Malam Bahaushe ne.
jama'a. Ni ba zan iya ba da amsa kai tsaye ba ne.
Eh.
a, ai ita rayuwar gabaki ɗaya meye ba fa wai kyau ba ne yake sa ya aure ko kuma wani class ko wani profile da mutum yake da shi.
Eh.
Fahimtar juna ne.
Tabbas.
Gaskiya ne.
In dai kun samu fahimtar juna kuma kun yadda za ku gina wani abu, ba saɓanin yadda Malam Bahaushe yake tunani kawai ya auri mace dan kwame ta a gida, kawai sai abin da ya je kawai shine alpha and omega, he got to decide, shi
To amma yanzu
Mm.
zai executing komai, ba ta da ra'ayi, ba ta da ta cewa. In dai ba irin wannan rayuwar za ka yi ba,
To yanzu
Eh.
to kawai ka ba matarka chance ɗin da duk ya
yanzu amma
Ta yi abin da ya
kamata.
Eh.
kamata ta yi.
Eh.
Eh.
to yanzu me kake gani? Su wancan ba su samu understanding ba ne shi yasa abin bai yiwu ba. Su kuma wanda nasu ya yiwu understanding suka samu ko kuma akwai wani abu more than just understanding ɗin nan.
Mm.
Eh to in dai ba cewa kai mu zauna mu je mu case study a kansu gabaki ɗaya ba, duk abin da za mu faɗa yanzu
Eh, eh, eh.
Mm.
zai zama na cewa kawai mun faɗa ne da ka.
Opinion ɗinka ne. Eh, opinion ɗinka ne. That's all we are asking.
Eh to, a to ai ban su zo sun mun tattauna da su ba, ban yi
Opinion ɗinka.
A kai a ganinka
Opinion
magana da ita ba, ban yi
misali yanzu a
ɗinka, kai a opinion ɗinka
magana da shi ba.
ganinka.
aka ce ina ganin kamar zai iya yiwuwa kaza ne ya faru.
Eh. Kaga wasu kamar misali
Opinion ɗinka.
Mm.
kamar Safira da Ahmad XM, wasu su ce ai saboda ta idanta kaza yayi me, wasu kuma su ce genotype ne ya hana su, wasu kuma su
Yauwa, opinions.
Mm, kowa da irin abin da suke faɗa.
ce kaza, kowa da abin da yake. To kai a ganinka menene dalilin?
Kawai ba a samu fahimtar juna ba, ko ita ta fi son shi,
Shi ne dalilin.
Eh.
shi san da yake mata ba bai kai ya aure ta ba.
Amma amma mu abin da muke gani a zahiri kuma ya bambanta da cewa ba a samu fahimtar
Mm. Gaskiya.
Sun samu fahimtar juna sun da suka
juna ba. Mu yadda muke
Eh.
so juna.
gani a zahiri an samu irin fahimta sosai sosai irin.
A to wai tsaya, ku me kuka ɗauka fahimtar juna? A tsaya yanzu bar typical
Mm.
Eh.
example,
Mhm.
Eh.
Na'ima, Muslim, akwai fahimtar juna tsakanin ku
Eh. Eh.
A sosai
ba?
Sosai ma?
ma kuwa.
To ku yi aure.
A'a, ka san ba iya fahimtar juna ba da soyayya
To ba fahimtar juna ce kawai.
Eh, akwai
tsakanin su.
A'a, you see,
soyayya, yauwa
Yawwa.
Da
this is the point.
soyayya.
soyayya tsakanin su.
Ah, To ai akwai extent ɗin da ake kaiwa na fahimtar junan da ake yadda cewa okay, mun kai wani point da ya kamata mu iya yin aure.
Soyayya tsakanin
Tabbas, eh, da wannan haka ne.
To idan ba a kai wannan point ɗin ba, to fahimtar junan ba ta kai ta aure ba.
Tabbas.
Fahimtar juna ce kawai ta wani
Mm.
Irin like kawai life ne haka
gaba. Mm.
Mm.
na, eh, tabbas haka ne.
Yanzu dai ni abin tsaya tukunna yanzu.
Me yasa kake dating mace wani lokacin?
Mm.
Malam Bahaushe yanzu, is it common ya ce ya bar matar shi wai tana influencer, yana auren ta, tana auren shi, yanzu ta ce okay, ita ta waye gari ta samu career ta influencer, yanzu bari ta dasa kyamara ta ɗauki waya ta fara creating content, whether educational ko kuma inspirational ko wani abu haka makamancin haka?
Tabbas.
Kai a tunaninka yanzu, a irin al'adar mu ta Hausawa, akwai mijin da zaki tashi yau yau ɗin nan ki ce ni bari in zama influencer baban wance ko wane?
A a a. Kai.
Maman Samira.
Ya na ga
Eh, Maman Samira, tabbas.
ya na ga ana wai a ana jin tsoro.
Eh, eh.
Eh,
Me abin jin tsoro a nan?
kai yanzu a misali a ra'ayinka, a yadda kake,
Mm. Eh.
Mm.
maybe tunaninka ya bambanta da na sauran mutane.
Ai ba wani wanda yake da tunani iri ɗaya da na kowa. Kowa da akwai kalar tunanin shi.
To ka gani?
Tabbas haka ne.
Mu kuma a yanayin society da muke ciki, gani muke gaskiya is not common wai mace yau a ce housewife ta tashi
Mm.
Mm.
ta ce bari ta saki mara yanzu ita ta zama influencer.
Tabbas haka ne.
Ba kowa ne zai yarda da irin wannan ba.
Tabbas.
Akwai wani program da wani guy yake yi a TikTok shi da matar shi. Ba sai na yi mentioning sunan ba.
Mm. Eh.
Shi da matar shi ne suke.
Mu muna so a yi mentioning sunan
Muna so a
Ba
saboda
Ok,
mention sunan.
komai.
wannan
Eh, za ka iya.
to menene ake ce mi
is an open discussion.
Suwa.
Mm.
Ammar and Anam
Ammar,
Anam da Ammar.
and Umar.
Ammar, eh.
Eh.
So ba matar shi ce ai.
Tabbas.
Gashi kuma suna yin abubuwa kuma suna influencing gidajen aure da yawa.
Mm. Sosai sosai.
So wannan ana advocating ne, ana nuna wa mutanenmu cewa
Mm.
Mm.
ba wani abu ba ne ba wannan.
Mm. Tabbas haka ne.
Kuma ba a crossing line, ba wani
Haka ne.
Ba a yi sosai, ba a yi sosai.
abu da yake wani wannan.
Haka ne.
Kuma they are earning kuɗi sosai kuma suna samun damammaki duk da wannan abubuwa.
Sosai.
Tabbas haka ne.
So amma da ya dunkume kanshi ya kulle tunanin shi da wannan, so duk wayannan
Mm.
Hakan ba zai faru ba.
benefits ɗin ba za su samu ba.
Mm.
Shi yasa shi
Mm.
Tabbas.
auratayya kawai ba wai kawai ai auren ba ne a ajiye mace ni ana.
Mm.
So ni abin da nake gani ba wai kawai a zo a ɗaura aure ba ne ba wance ta zama mata wannan kaza kaza.
Eh. Kawai a zauna a riƙa.
A zauna a kalli rayuwar me za mu gina kanmu a matsayinki na matata, a matsayina na mijinki.
Eh, haka ne. Eh.
Sannan wace gobe muke tsara wa 'ya'yanmu ma idan mun haifa.
Tabbas haka ne. Tabbas haka ne.
So amma kawai mu so kawai
Kawai dai abu ne dai na dai, eh, sai
Kawai dai eh, sai a
sai a
a hankali.
hankali dai kawai.
hankali.
Amma ni kaga a gani na, ni kaina ba wani abu ne in mace ta zo ta irin haka.
Mm.
Kina abinki, abin influencer, tunda in dai baki kaucewa tsari da ƙa'ida ba, eh, in dai yauwa, to ai ba komai, zaki iya abinki in dai zaki komai naki a ciki a mutunce.
Tsari da ƙa'ida ba, ba wani abu immoral ba. To yanzu idan saurayinki yana ji za ki iya zuwa yau ki zauna da shi.
Kaga lafiya lau.
Ok, to kaga ga layin da na ɗauka dama nan ya tsince ki ko ba haka ba?
Eh. Tabbas. Eh.
So ga manufofi, ga ƙudurrurruka, ga abubuwan da nake so.
Eh. Eh.
Idan kuka fahimci juna zai ce a bara mu shaping kaza, a gyara kaza, a gyara kaza.
Tabbas wannan da fahimta. Mm, eh, da fahimta.
Ina ganin kamar zai fi. Unlike
Mm.
What happened?
irin mutanen da za su zo kawai su yi condemn, a ba zai
Normal?
Eh.
yiwu ba.
Ah.
Ina ka riƙe min wannan
Irin haka ɗin.
Ai kaga mostly ma maza kai tsaye za su ce ai ina wannan ba zai yiwu ba.
ya kawo?
Ai ba za ma aure ta ba ma saboda kawai dalilin ita influencer ce.
Cajin?
To me yasa kawai ake cewa dan kina influencer kawai a ce ba za a aure ki ba?
Ya kau, ya ɗauke. Ya kau.
Eh to, bari in zama blunt a nan gurin.
Me yasa? Eh.
Ah, Malam Ammar.
To tsaya, ni abin ma ba haka ba fa.
Eh.
Maganganun ma da nake duk ba shi ba ne ba.
Eh.
Eh.
Ka san yanzu yadda ka faɗa ya ganki kina yi da sauransu, ba wannan ba.
Mm.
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 Kina matar shi, kina da like two yara ko three haka.
Mm.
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 Sai yau ki ji cewan kina so ke ma ki ci gaba ki buɗe wata career, kin gaji da zama haka, kina so ke ma ki
Eh. Mm.
Mm.
dan fara wannan activities na online.
Tabbas haka ne.
Mm.
A mazan Hausawa, is it common ya ce miki to shikenan ba matsala?
Mm.
Na dai san wasu za su iya yadda, amma dai na san ba kowa ne zai iya yadda ba.
Eh to gaskiya wannan
Ba wai ya tsince ki da abun
A'a.
Eh,
ba ne ba.
eh wannan
na gane kawai rana ɗaya kawai a waye
Rana ɗaya.
Rana ɗaya sama ta
eh
gari ta ce ina so na ga wata tana yi ta zama role model ɗina, ni ma bara in
ka. Mm.
kamar
zama
Eh,
Eh.
influencer.
kamar yadda Ruki ta faɗa, ta ce a al'adarmu na Hausawa a
Mm.
Eh.
kuma irin wannan zamani da muke ciki. So da ka san komai da zamani ne, zamani ne ma ya kawo abin, ka gane?
sosai.
Tabbas.
Mm.
Kuma shi gaskiya duk wani mutum mai dabara da azanci, yana tafiya da zamani ne.
Azanci.
Mm.
Tabbas.
Ko ya ne za ka yi iya ƙoƙarin ka tafi da zamani. Domin kuwa kaga yanzu bari nan ban tari numfashin ko ban tafi da hanzari ba.
Eh.
Ka san kamar yanzu example kasuwanci. Za ka ga 'yan kasuwa na da suna samun kuɗi sosai.
Eh. Eh.
Mm.
Sosai.
Sosai.
Amma yanzu kasuwa ta zo da wani zamanin da idan kai ɗan kasuwan da ne baka shiga kuma zamanin da kasuwa take tafiya da shi a yanzu ba.
Tabbas.
Ba ka samu kuɗi ba.
Bari in baka misali da
Haka ne,
Eh,
fim,
wallahi tabbas.
to.
harkar fim. Kaga lokacin da ana yin cassette da CD, harkar fim a arewacin Najeriya ana
Yauwa,
Eh,
samun kuɗi sosai.
sosai sosai.
sosai.
Ana miliyan 20, miliyan 40
Haka ne.
Eh, eh, eh.
mutum idan ya fitar da fim. Wanda sai da a time ɗin Nollywood ma gabaki ɗaya industry ɗinsu ta tsaya saboda su ba su da wannan kasuwar.
Kasuwar.
Mhm.
Akwai masu hasashe da suka hango suka ce to kasuwancin fim zai evolving. Za a daina cassette, za a daina CD. Sannan za a dawo wani abu kamar memory. Za ka kai flash, za ka kai memory a sama fim a wasu
A sama.
Tabbas, tabbas.
abubuwa. Daga baya aka kuma musu hasashe aka ce wayannan ma fa duk za a zo a wuce sai kun zo kun yi evolving ta yanda OTT platforms da ake da su, ku kai fim ɗinku sinima, ku yi tunani yanda duniya take juya kuma kasuwancin ku ya juya, in ba haka ba za a bar ku a baya.
Sosai. Yauwa. To kamar yadda
To yanzu idan ka kalli masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, za ga cewa an yi mata nisa mai yawan gaske.
Haka ne,
Sosai,
Wanda
haka ne.
wallahi haka ne.
mutum zai yi fim yana ta fafutukar ma ya zai
Sosai.
ban
dawo da kuɗin shi,
Ya za a yi ma ya dawo da
Wallahi ya za a yi ma ya
kuɗin
kuɗin shi?
wannan, eh, tabbas.
ma ya gagara dawowa.
Haka ne.
Idan ka ɗauki counterparts ɗinmu sai na dire fa oga.
Ban ƙarasa magana ta ba. Zan jira.
Nollywood idan ka je za ga wanda yake yin production assistant za ga yana jan mota, lafiyayyen mota, yana da wani fixed price wanda ma ba za ka zo ka ce mai wai za ka ba shi kuɗi ƙasa da wannan kuɗin ba.
Wallahi haka ne.
Sosai, sosai.
Haka ne.
Tabbas.
To suna da tsari, suna da standards saboda sun yarda cewa sun bi zamanin.
Haka ne. Sun bi zamani,
In ka ƙi bin
Tabbas.
eh.
zamani,
Sai a barka a
Za
Zamani zai barka.
baya.
a barka a baya.
shikenan.
To kamar yadda Ammar ya faɗa, bari ci gaba da tambaya ta. Na faɗi wannan ne saboda kusan zamani da shi ake tafiya. To mutum zai ce matarsa ba za ta yi wannan abun ba.
Next.
Saboda me yasa? Me yasa ba ta yi wannan abun ba?
Next topic ɗin mu.
Bayan abun nan shine ya taho da zamani. Baka san irin alkhairan da zai kawo ma ba.
To ya kamata a ce
Kishin ake faruwa na
Wasu kuma yanzu na za su iya cewa baka san kuma irin sharrukan da zai iya kawo ma ba. Ka san?
Eh, kuma dama ai kowane abu yana da side biyu, da mai kyau da mara kyau.
Yauwa, kowane abu yana da side da mai kyau da mara kyau.
Eh, to, to.
So dole zama za ka yi kai weighing wani irin abu za ta na fitarwa.
Tabbas.
Eh, a ya za ta yi dressing ɗin yayin da za ta yi wannan presentation ɗin.
Kaga kai ma sai ta employing ɗinka ta baka sana'a.
Sosai, sosai za ta iya ba mijin to sosai to ka gani a matsayinka na mijinta.
Ka yi set design, ka yi bata costume, kalar costume ɗin da za ta sa, ka yi waye waye. Idan an samu kuɗi a cire ma percentage ɗinka.
To shi kenan kaga kai ma me ka rasa?
To ni dai yanzu wannan zancen na tabbas haka ne, ba a rasa komai ba, ban tari numfashin ku ba.
Ai baka rasa komai ba.
To mun gode sosai da wannan muhawara.
Eh.
Yanzu za mu shiga abin mu na biyu, wato abin da yake faruwa a yau a cikin nan Arewa 24.
Mm. Mm. Mm.
Malama Rukayya.
Yauwa jama'a, assalamu alaikum. An zo gurin.
To an biyo ta kanmu
Yauwa,
Eh, an biyo ta
kenan.
an zo, an zo, an zo ta kanmu kuma an zo inda muke so mu tattauna.
kan.
Ban sani ba ko kun kalli shafin mu a yanzu yanzun nan mun yi wani sabon posting akan abubuwan da yake gudana a nan cikin Arewa 24 a main office ɗin mu.
Mm.
Tun jiya aka fara audition.
Okay.
Eh, da za a
Sabon shiri da za a yi, wato
Zaɓi.
zaɓi biyu.
zaɓi biyu, zaɓi biyu. Yanzu haka ana nan ana ta live audition, mutanen ma zuwa suke wanda an daɗe ba a yi irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Tabbas.
An daɗe sai dai da a turo da bidiyo sannan a tantance a kira waɗanda ake ganin sun wuce daga wannan stage na bidiyo ɗin
Mm. Mm. Mm.
Tabbas.
sannan su zo su yi physically. Amma yanzu sai aka ce okay, ba filter ba komai, yanzu su taho da kansu su yi ganga kuwa su zo office ɗin Arewa 24 su zo
Ba filter.
Mm.
su a musu audition ɗin nan live. Gashi nan kuma ana ta activities,
Mm.
Mm, ana ta
To ai
ban sani ba dai
yi sosai.
kin san wani abu ma da yake faruwa sai yau na noticing ashe jiya sakamakon gurin ya zama congested.
ko kun fuskanta. Eh,
Yau sai na ga kawai an maƙala wani ɗan banner an ce daga ƙarfe 11 duk wanda ya wuce wannan lokacin ba zai shigo ba.
ba zai shigo ba.
Saboda mutane.
Saboda dandazon mutane
Gaskiya ne,
Kai,
Mm. Sosai,
an cika
gaskiya ne.
sosai.
sosai.
Eh.
Yanzu haka har compound ma da akwai
kai.
Akwai
Da akwai
mutane cikin
mutane sosai.
mutane sosai,
Eh,
reception ma da mutane ga su nan za a gan su kala kala 'yan shekaru 80, 70, 60, 50
sosai, sosai. 70, 60, duka dai, duka
duka dai.
har da 'yan kwakur kwakur ma duk za ku gan su.
dai.
To wannan shiri mai suna Zaɓi Biyu shiri ne gagarumin shiri rantsatse.
Wallahi.
Tabbas.
So duk wannan kana tunanin kai ma jarumi ne kuma ka san ka iya acting ko kuma kana so ka gwada bajintar ka, watakila wasu ba su san suna da jarumta ba.
Rantsatse fa.
Ba sani ba sai sun zo sun
Wasu ba su sani ba sai sun zo zahiri.
Eh, wasu ba su.
fara sai su gani.
Amma yanzu dai ni ban tara hanzarin ka ba, zan iya cewa it's too late fa, dan yanzu mutanen da suka yi ganga kuwa sun zo
Gaskiya,
Zo sun
sun cika sun
gaskiya,
ciccika
A to
eh.
gaskiya.
ai idan sun yi missing yau akwai gobe.
sun cike.
Akwai gobe
Akwai gobe.
Akwai gobe.
tabbas.
Akwai gobe.
Gobe ku taho.
Gobe sai su yi sammako shi ma kansu je yadda ka faɗa 11 aka je ko?
Sosai, sosai.
Eh,
Eh, zuwa 11
Daga 11 dare
11 aka ce.
an rufe.
ta yi an rufe.
Okay.
Ka fito da sassafiya ƙarfe 7 ka maka a ƙofar Arewa 24, zuwa 11 an gama shiga fa.
Mm.
11 an gama karɓa kenan ko?
An gama karɓa, eh, amma
An gama karɓa.
Duk wanda ya zo nan ba zai shigo
Eh,
ba zai
ba.
ba zai shigo ba, an rufe.
shigo ba saboda tsantsan yawan mutane. Kai, gaskiya akwai
Akwai al'umma gaskiya.
Ka
Gaskiya akwai al'umma.
al'umma, gaskiya akwai al'umma.
gani ni
Arewa kuna da farin jini.
Gaskiya akwai al'umma.
ne asubanci zan yi. Ina sallah asuba zan ƙaraso.
Kai! Kun san Bahaushe yake cewa da zafi zafi.
Ake
Ake dukan ƙarfe.
Da zafi
dukan ƙarfe.
Wannan haka yake.
zafi ake dukan ƙarfe gaskiya.
Sosai, sosai.
Waɗanda suka zo jiyan nan sun daka da kyau, na yau ma kuma
Gaskiya
Ah, sun da kai kai
suna kan duka.
gaskiya gaskiya suna
kai karfan nan ya doku.
Eh
kai.
Kuma ga gobe gashi ita ce rana ta
kuma
Ta ƙarshe.
ƙarshe ko? Rana ce ta ƙarshe na wannan audition ɗin.
eh, eh, gobe ne,
Tabbas haka ne.
Daga gobe an rufe.
gobe ne ranar ƙarshe.
Mm.
Tabbas haka ne.
Eh, ga nan.
Mm.
To yanzu za mu shiga wannan ɗinmu na ƙarshe saboda muna so mu sauri mu wrapping up.
Daga gobe an rufe.
To Muslim, ga mun dagare ka.
Mm. Mm. Wannan albishir ne kamar yadda muka saba muku albishir. Kuma kun san anytime muka yi muku albishir kun san gagarumin abu ne ba ƙarami ba. Muna muku albishir da dawowar shirin Daɗin Kowa an yanka ta tashi zango na takwas wanda zai zo muku a 1 ga watan Fabrairu. Ah, jibi kenan ko?
Eh, jibi ne ma ashe.
Jibi ne.
Jibi jibin nan fa, jibi
Abin fa ya zo fa.
Ah, to maza maza ni ne ku zan hanzarta na sabunta rijista ta manhaja Arewa 24 on demand, ko kuma in baka da rijista ka yi ta farkon rijista ka, domin a wannan karan cakwake da suke cikin shirin Daɗin Kowa irin wanda baka taba gani ba ne ba.
jibin nan fa.
Tabbas
Kuma ban tare hanzarin
To
suna nan da yawa.
gaba fa, babu inda zaka ga wannan daɗin kowan.
yawwa, babu, babu.
Wannan daɗin kowan akan manhajar
Manhajar
Arewa 24
mu ta Arewa
Arewa 24
on
24 on
on
demand
demand
On demand
demand
kaɗai.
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 Ba ƙaramin ƙoƙari muka yi ba yadda muka canja yanayin da aka saba kawo
Sosai,
Gaskiya.
muku sai a zo da TV ana tafiya tare.
sosai, sosai.
Yanzu mun ga cewa ma ya kamata mu ba wa masu rijista akan manhajar nan wani special treatment
Tabbas.
Eh, na musamman.
na musamman domin ku kawai aka yi wannan treatment din.
Eh,
In ka yi rijista kaga yanzu kana da sati 2, sai ka kalla sati 2
Tabbas haka ne.
kafin
Sannan fa NTV za su kalla fa.
kafin ma wanda za su zo su kalla, sai ma ka zo kana ba su labarin ma abin
Kun ji wata garaɓasa.
sosai,
Eh.
da ka riga da ka gani ya wuce ma tukuna.
sosai. To kaga za ka so a baka labari ko kuma gwara kai ka bayar?
Ya gwara
A'a, su gara dai
A to
ai ya ba da.
bayar
ai gwara kam.
To shi yawwa,
Gwara ya ba da ai.
ina gara
gwara ka ba da labari,
Eh mana.
wallahi.
ba a jiran labari, kai ka bayar.
Gwara ya ba da labari.
Kamar yadda dai Arewa 24 ta mai da ku na musamman aka sa muku akan manhajar Arewa 24 on demand.
Eh.
Ya kamata kai ɗin ma kai tsallan baɗake ka shiga cikin na musamman.
Yawwa.
Saboda kai ma ka dinga rawaitowa ai mu muka fara kalla.
Ƙara kalla tabbas.
Ai mu muka fara gani sosai ma kuwa, ai an yi kaza, an yi kaza, haka
Ai an yi kaza, Sallau ya yi kaza,
Tabbas.
ne.
Ɗantani ya yi kaza, irin wayannan abubuwan.
Sai dai ka ji suna mun dan Allah zo ka ban labari, dan Allah gaya min me ya faru a wani.
Kar ku kuma gaya musu spoiler,
A
Eh.
ko su gaya musu spoiler ne.
gaskiya ga kuma abin da muke in ka faɗi spoiler ma ai ka wannan ga ɗan garaɓasa nan da ake yi ta ɗan airtime ɗin nan.
Gaskiya. Eh.
Ga
Eh.
Eh, ana ɗan ragewa fa.
tabbas ana ɗan ragewa.
Yawwa.
Yawwa, a ɗan yi quiz ɗin nan.
Eh, wannan giveaway muke yi na musamman.
Eh.
Me sunan giveaway da Malam Bahaushe?
Eh,
Eh, shi ne dai ya
Sunan giveaway da Hausa.
Wani ɗan tukwici ne ake
kyauta ce. Eh.
To wani ɗan tukwici da muke bayarwa a social media,
ba da.
Eh.
idan kana bin mu kana da rijista akan manhaja Arewa 24 on demand, za ka iya zuwa, za mu sa tambaya duk ranar Juma'a, sai ka zo ka amsa tambayar nan. Ka kasance ɗaya daga cikin mutane 10 a wannan satin da suka samu nasarar lashe wannan gasa,
Gasa, yawwa.
gasa.
za ka samu nasarar cin kyautar kati.
Kyautar kati.
Kyautar katin
Eh, kyauta
Ɗan katin dai da za ka kira
waya.
katin da aka kira ma da
mana.
Sosai.
kyauta aka same shi. To kaga sai a rijista on demand. Ai maza a rijista domin kan wannan kyauta ta wuce ka ita ma.
Nawa ne ma rijistar?
Ah,
Ai kuwa dai.
1,950 na wata ɗaya. Shekara ɗaya kuma 19,500.
to ka gani?
Ko haka ne?
Haka ne.
Akwai rangwame ma
Tabbas.
A
kenan kin ga
Akwai
akwai
kam.
rangwame sosai.
rangwame fa. Sannan lambar wayan
Eh, idan ka yi musamman.
Duk na wata nawa in kake so.
nan ma ya kamata a faɗa musu fa.
Eh.
In kuka ji duku-duku kuna neman rajista ko rasa yadda za a yi, muna da namba wanda 24 hours ana an samu ku tambayoyin ku da abin da ya shafi rajista. Za ki iya gaya wasu lambar wayar mu?
Tabbas. Number wayar on demand ita ce 070 60 69 09 69, wanda kuma bara a musu da Hausa wanda za su fi ganewa. 070 60 6.
Ba zan ɓoye miki ba fa, yanzu an daina gane sifilin nan, ko ni confusing ɗina kike yi,
An daina sifilin nan? To,
Wallahi ni ma bana.
sun riga da sun fahimta.
to ba a musu da turanci, a sake
Yanzu sifilin,
A'a,
maimaita musu.
sifilin
yi haƙuri, yi
A sake
aka daina ganewa.
haƙuri.
maimaita musu to.
Sifilin.
Yauwa, a sake maimaita musu 070 ɗin sai suka fi ganewa.
070 60 69 09 69.
Sifili.
In sake maimaitawa 070 60 69 09 69. To maza fa ku garzaya da gudunku ku yawwa,
Faka faka.
Faka faka.
ba ɓata lokaci a je a sabunta rijista,
Eh, maza maza.
Maza maza faka faka.
in kuma ba ma ka da ita ka zo ka sake yin wata.
To wanda
Domin
Domin
ya gaza yin rijistar kuma ya zai yi kenan?
eh, sai ya jira TV nan da sati 2 sai ya kalla shi.
Sai ya jira TV nan da sati 2 zai dawo. Da sati 2 zai dawo.
To
amma ba ka so a ce kai kana cikin 'yan jira ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya kam,
Kowa ya fi so a ce
gaskiya dai.
gaskiya kam.
shine a gaba akan a baya.
Ƙwarai da
Gara a ce
Gaskiya dai,
gaske.
dai
Yawwa,
gaskiya wannan
yauwa
Ka
ai ba
haka
san,
jira.
an jira ka ba
yake.
ka san lokacin da ina
wai kai ka jira ba.
Yawwa.
secondary school akwai da duku-duku nake fitowa gaskiya.
Ka ji ko?
Wani lokacin ƙarfe 6 ma ina makaranta akwai wata mayya kai.
Sammako.
Quarters ɗin take, a staff quarters take. In ta fito, in na zo na ga ta riga ni zuwa, na ji kamar na mutu. Kuma ba fa wani abu za a ba da ba fa.
Saboda ka fi so Komai kawai.
Amma ni nake gani na farko.
Kawai kai ka fi so kai ne dai. To kaga kowa ya fi so ya ga shi ne na farko.
Sosai sosai, wannan abun yana da daɗi. Kuma ba iya shirin Daɗin Kowa kawai za ku samu akan wannan manhaja ba, shine daɗin abun bugu da ƙari.
Gaskiya.
Akwai shirye-shirye irin su Gidan Badamasi, Tasirin
Haka ne, haka yake.
Haka yake.
Ƙauna, Kwana 90 kan tun daga na farko.
Ga Uwar Miji.
Ga Uwar Miji.
Haba.
Kai.
Ina ka rayuwa ta?
Akwai
Ga Rayuwa Ta wai.
Ga garwashi.
Ina waya ta yi mun rijistar.
Ga Duk suna nan.
Ina. Tabbas, ga Haruna Rashid, ga su Gari Ya Waye, duk za ku same su a
Ga Arewa Shiri na 'yan
Ga Arewa Gen Z.
na matasa.
zamani.
Zamani. Kuma sannan sai shirin climate change na can sauyin yanayi da muka kawo muku shi ma domin ilmantarwa sosai.
Gaskiya yana kayatar da ni climate change ɗin nan Ina son shi sosai.
A kwashi ilimi, akwai ilimi, akwai ilimi.
Gaskiya akwai ilimi wannan.
Dama ya kamata a ce mutane suna nazartar climate change.
Sosai.
Saboda yanayi ne da za a gane cewa ma a wani hali inda kake yake, sannan wani canji kake samu, wani gudunmawa kake ba da wajen taimakon yanayin, ko kuma wace gudunmawa kake ba da wajen lalata yanayin.
Haka ne.
Kuma kaga shiri ne Shiri ne da ya zo da zamani.
Me ya kamata ka yi.
Tabbas.
Ko ina ka je yanzu a duniya, duk ƙasashen da suka ci gaba, magana climate change ake.
Kowa.
Ya za a yi?
Za ka yi mamaki idan aka ce ma akwai guraren da yanzu idan za a yi ruwan sama kawai za a dan tattashi wasu abubuwa.
Tabbas, ya za a
Idan za a yi wani taro ko wani abu, saboda ruwan saman zai hana, sai a dan dakatar da ruwan. Allah ne ya ba da ilimin. Idan kuma ana buƙatar a yi speeding ɗin ruwan yanzu zai sauka kamar ƙarfe 5, ba a so ya sauka 5 sai ƙarfe 4, sai a yi speeding ɗin reactions ɗin da changes ɗin, sai ga an yi ruwan sama.
Tabbas haka ne.
So kawai ilimi ne akwai, ka dai je ka ga wayannan akwai ilimi sosai.
Abubuwan da suka to Tabbas, to yanzu duka duka dai muna so Malam Ammar, Malam Bahaushe, ya rufe mana wannan
Malam
Malam Bahaushe, gaskiya ne.
ya rufe mana wannan live ɗin.
To a gurguje, a taƙaice, ba tare da cewa mun ci gaba da jin muhimmantaccen lokacin ku ba, a wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku akai-akai, sannan kuma za a ke kawo muku bayanai masu muhimmanci wayanda za su amfane ku kuma za su ci gaba da amfanan mu gabaki ɗaya. Sannan duk wani abu wanda yake sabo, ku ne wayanda za ku fara jin shi kafin kowa ma ya sani. So ku ci gaba da bibiyar Arewa 24, sannan ku je ku yi rijistar Arewa 24 on demand saboda samun ƙayataccen shirye-shirye wanda wannan gida na Arewa 24 suke gabatarwa.
Sannan kar su manta da like da follow.
Lo.
Sannan a danna ma har notification, muna fara abu a baku bayanin cewa mun fara.
Kawai gigil mun fara live. To shikenan, mun gode.
Mun fara live.
Bye bye.